Alihi wa sahbihi wa man wala. Ba tambayoyi da yan uwa kuka turo. Wannan ya ce Allah ya taimaki malam, Allah ya cika ma malam burinsa, amin. Malam, kamar yadda aka yi magana akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyar farko, to malam, idan mutum ya samu raka'a biyu ta sallah, to shi liman zai yi tahiya da salati da addu'a. To malam, mutum shi ma zai yi ko kuma kawai tahiya zai yi sai ya shiru, sai ya kawo cikon raka'a, sai ya kawo cikon raka'a biyu sannan zai yi salati? Eh, abinda zai yi, zai yi tahiya, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi addu'a. Dalili hadisin Mu'adh a cikin Sahih Ibn Khuzaima, wanda Annabi ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kuka zo kuka same ni a cikin sallah, to ku kasance a halin da nake ciki, ku kasance a halin da nake ciki. Saboda haka ko da in ka zo ka sami wannan, yake nuna kuskuren waɗanda sai ka ga idan sun zo sun ga liman yana zaune a tahiyar ƙarshe sai su tsaya, ba za su shiga cikin sallah ba. In suka ga ya miƙe, sun san da sauran sallah, sai su shiga. In suka ga ya sallama, sai su kuma kawai sai su tayar da tasu sallah. To kaga wannan rashin sani ne, domin in suka yi haka sun samu ladan jam'i ba, sannan kuma sun saba wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kasance a halin da nake ciki. Kuma wannan shine yafi bisa mutum ya zauna a cikin sallah kawai ya shiru, domin in ka zo ka zama masbuki a cikin sallah, za ka yi bi liman, ka yi abin da yake yi, duk da sai ka sake yi. Yanzu kamar mutum idan ya zo ya samu liman, idan mutum ya zo ya samu liman, ya ɗau bayan ya ɗago daga ruku, ya ce sami Allahu liman hamida, kaga dai bai samu wannan raka'a, bai samu raka'a ko ɗaya ba. To sai ya gum liman, in liman ya ce sami Allahu liman hamida, ba zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamd ba. In yi sujada ba zai yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la, duk da zai ai bai same ta ba. Wannan sujada sai ya maimaita ta, da zikirin da duk suke ci sai ya maimaita su. To amma to zai yi shiru ne, ba zai ce komai ba, duk da saboda kan cewa zai maimaita su? Zai bi liman ya faɗa, ya kasance kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fakunu, na manta lafazin hadisin yadda yake, amma ma'anar hadisin shine ku kasance a halin da kuka same ni akai, ku kasance a halin da kuka same ni akai. Hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda yake ambatan cewa sallah ta tafi juyi guda uku, kamar yadda azumi shi ma ya tafi juyi guda uku. Ya faɗi wannan juyi na ƙarshe shine idan kun zo kun samu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun zo cikin sallah kun same ni, to ku kasance a halin da kuka same ni a ciki. An fahimta ai ko? Insha Allah. To sai kuma wannan ya ce assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya, Allah ya ji kan hajiya ya sa tana aljannar firdaus, amin. Allah kuma Allah ya ƙara ma Alhaji, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, amin. Malam, tambayoyi gare ni kamar haka: shin mutum zai iya rancen kuɗi a bankunan da ba sa ta'amuli da ruwa don yin noma? Eh, in dai duk abin da zaka nema daga ba duk abin da zaka nema daga bankin da baya ta'amuli da interest, baya ta'amuli da kuɗin ruwa, ya halatta. To amma ka san ba za su bankin da baya mu'amala da kuɗin ruwa ba zai baka kuɗi ba bashi, sai dai ya ce zai, sai dai ko ya sai maka abin da kake buƙata, ya so ya sayar maka wannan abin bashi ka biya shi a hankali, ko ya baka, zai iya baka kuɗi amma a matsayin cewa za ka biya shi da amfanin noma, kuma ku yi iyakan cewa kamar yadda ake yi wajen tsarin anko borowa ɗin. Saboda haka wannan amsa shine za ka iya, in dai har mu'amala kake so kai ta kasuwanci ko noma ko makamancin wannan, to ka je kai mu'amala da bankunan musulunci, kasancewar mu'amala ce da za ka yi da dace da shari'a, tunda ba za su shiga mu'amalan nan ba sai da tsare-tsaren da malamai da suka fitar da su, sai da malamansu, malaman wannan banki suka tantance, suka tabbatar kan cewa wannan mu'amalar babu cin karo da shari'a, sannan kuma suka ɗaukaka zuwa babban bankin ƙasa, babban bankin ƙasa, su ma da malamai a nan su ma suka tantance cewar babu saba shari'a a cikin wannan tsarin da tsarin wannan mu'amala. Saboda haka kai hankalinka a kwance akan cewar akwai fatawa ta cewa ta dace da shari'a. To sannan wannan ya ce malam, idan zan iya, to ya zan fitar da zakar amfanin gonar tunda kuɗin na bashi ne? Eh, shi zakar amfanin gona ba a rataya shi ba da kuɗin da ka sa a cikin noma, ba wai sai ka fitar da kuɗinka sun dawo sannan abin da ya saura sannan shi ne za ka fitar da zakka ba.
An fahimta? Ba kamar zakkar bashin kuɗi ba ce. Kun san zakkar bashin kuɗi, in kana da kuɗi kuma ana bin ka bashi, to sai ka zabtara bashi. Kamar kana da miliyan 5, amma kuma miliyan 3 da ka karɓa bashi ce ka juya har suka zamanto miliyan 5. Saboda haka za ka biya mutane kuɗin su miliyan 3. Saboda haka zakkar da take kanka akan miliyan 2 ne, ba akan miliyan 5 ɗin ba. To banda zakkar noma, ita ba haka take ba. Banda zakkar noma, banda zakkar dabbobi. In kana da dabbobi guda, in kana da shanu guda sun kai nisabi, shanu 30, kana da awaki sun kai 40, komai yawan bashin da ake biyan ka za ka fitar da zakka. Ita shi bashi yana tawaye zakkar kuɗi ne, ba zakkar kuɗi, ba zakkar amfanin gona ba, ba zakkar a dabbobi ba. Tunda zakkar, shi yasa ake cewa akwai almalu zahir, akwai almalu batin. Almalu zahir shine wanda yake dukiya ta zahiri, wanda sa'i zai zo duk shekara, in ya zo zai ga garken ka, ba ruwansa da tambayar ka cewa ana bin ka bashi, abin da ya gani a cikin garken nan shi zai ɗauki haƙƙin Allah. Shi kuwa amfanin gona, Allah ta'ala cewa wa atu haqqahu yawma hasadi, ku bayar da haƙƙinsa, shine zakkarsa, ranar girbinsa. Kana yin girbi sai ka fitar da haƙƙin Allah. Shi haƙƙin Allah ba ruwan Allah da cewa bashi ka ɗauka ka je ka samu wannan. Ka fitar da haƙƙin Allah ka ba ma talakawa. To a sauran, to sannan sai ka zo ka fitar da haƙƙin masu bashi. Haƙƙin banki sai ka bashi ba a sai ka biya banki bashin da yake binka, ko da ko wannan abin zai kai ga cewar baka samu komai ba, kayi asara, dole sai ka fitar da haƙƙin Allah. Na'am.
Ko da kuɗin suna waje na, lokacin biyan bashin da ya ba in zakka ta zo, ba zan haɗa da wannan bashin ba.
Wato in dai ana bin ka bashi, kuma bashin ba bashi ne, bashi ne wanda yake yayi hululi, ana neman sa daga wajenka, lokacin biya yayi, ko da baka biya din ba, amma lokacin biya yayi, to wannan bashin ba za ka, in kana da kuɗi sai ka zabtare bashin daga cikin kuɗin da kake da shi, abin da ya saura shine zaka fitar masa da zakka. Sai dai waɗansu sukan yi kuskure wajen bashi irin mai tsawo, kamar wanda ya ci bashi a wanda aka sanya masa zai gama biya cikin shekara 5 ko 10, zai biya cikin shekara 5 ko 10, miliyoyi, amma duk shekara ga abin da aka ce zai biya. To idan ya ce zai zabtare wannan bashin da ake bin sa, amma an sanya masa yi sai shekara 5 zai biya, wataƙila sai shekara 5 ɗin ma bai fitar da zakka ba saboda yawan bashi. To amma ko ba ai neman sa ake ya biya a lokacin ba. To wannan abin da zai yi, bashin wannan bashin kowace shekara shi zai rinka zabtarewa. Kamar alal misali, ana bin mutum miliyan 5, duk shekara miliyan 1 zai biya. To a shekara ka yi lissafin kuɗinka miliyan 5 ne, sai ka ce to bashin da ake binka a wannan shekara miliyan 1 ne, abin da ya saura miliyan 4 sai ka fitar masa da zakka. Ba za ka ce bashin da ake biyan ka miliyan 5 ne ba, ya zama cewa ta ai miliyan 5 gare ka kuma ana bin ka bashin miliyan 5, baka da zakka, saboda ba neman miliyan 5 ɗin ake a wajen ka ba lokacin. Ko ba haka ba? An fahimta ai. Akwai azanci a cikin wannan al'amari. To sannan wannan ya ce, malam, dan Allah ya hukuncin masu zuba kuɗi a banki a ba su canjin dala, sai a canzar da su a biya kuɗin umra, ya hukuncin yake a musulunce? Amma wani lokacin kuɗin da suke sawa a ba su dalar na bashi ne, ba nasu ba ne, ranta suka yi don son su tafi umra. Na gode, Allah ya jagora, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Amin. To wannan irin dai dabarun mu daidai da mutane sukan yi in sun samu hanya, wanda yake duk yana daga cikin wato karkataccen tsare-tsaren da wani lokaci tsarin tattalin arzikinmu da babban banki suke yi. Yanzu a lokacin da ya zamanto bambanci tsakanin dala a banki da dala a waje a kasuwar canji baya fin naira 2 ko naira 3, waye zai tunanin wannan? Amma yanzu bashin abin da yake tsakanin naira a banki da naira a kasuwa ya kai wajen naira 300, naira 400 a kan dala ba? Dalar da za a baka a banki A 400 da wani abu. Dalar da za ka saya, in ka kai wannan dalar kasuwa, sai a saye ta a wajen 700, 800. To ko ba dole mutane su san hanyar da za su samu shi wannan cuta ba, kuma za a ƙara cutar da al'umma a cikin wannan. Saboda haka kaga ai a kun ga ai akwai lokacin da mutane suka rinka jerin gwano na samun wannan dalar PTA ɗin. Ka zo kawai ka je ka yi passport, ka zo ka ba da passport ɗinka, a yi maka ticket, a yi maka visa umra, a fitar da kuɗi ɗin daga cikin kuɗin in an sayar, wato a juya kuɗin a sai dalar 4,000. In an sayar da ita a kasuwa, wannan yadda aka sayar da ita, ribar da aka samu, a sallame ka da kuɗin ticket ɗin da za a baka, da kuɗin visa da aka yi maka, sannan kuma ka je ka nemi guzurinka ka tafi umra. To aka yi ta yin wannan har yanzu ya zama cewa masu tafiyar na gaskiya ɗin, wanda ainihin suke buƙatar kuɗin don su saya, yanzu dalar ta gagara. Koyaushe idan aka yi waɗannan abubuwa, zahirin mu'amala sai ka ganta ka ce a zahirinta babu haramci a ciki, amma saboda abin da za ta kai ƙa'idar saddu zari'a, toshe kafar barna, sai a hana. Domin idan mutane suka raja'a akan yin wannan, to karya tattalin arzikin ƙasar za a kuma abin ya zo ya gagara. Haka aka zo aka rinka yi a da, in kana da ATM ɗinka na naira, idan ka tafi asibiti ko kana so ɗanka yana karatu a waje, yana da ATM, kawai ka sanya masa naira nan, sai ya amfani da ATM ɗinsa ya zari kuɗin abincin wata. Ba haka aka rinka yi ba? Mutane in sun tafi India neman magani, an sanya musu tasa-tasai, kuɗin da suka tafi da shi ya ƙare, sai kawai a sa musu naira a ciki, sai su je su murza kati su fitar da kuɗi su yi amfani da shi. Aka zo aka samu mutane wanda za su je su samu mutum a yi masa ATM card guda 200, 200, a sassaka kuɗi ya tafi, ya je ya ciro wannan kuɗin. In ya ciro kuɗin, ya mayar da, ya ciro a Dubai da dirham, ya mayar da su dala, ya zo da dalar nan Najeriya ya sayar da ita ya samu riba, ya fitar da kuɗin tiket ɗinsa, ya fitar da kuɗin hotel ɗinsa. Duk a me wannan abin, ai ba wani harkar kasuwanci yayi ba, a maimakon arzikin ƙasa ne ya durƙusar da ƙasar shi ya sha. Saboda haka daga baya da abin ya zo yayi yawa, dole aka dakatar, aka ce ba za a yi ba. Kaga duk kowa wanda duk suke wannan, su suka cuci mutane, su suka cuci mutane. Saboda haka duk wayannan abubuwa da ake yi, babban ummul haba'isin wannan shine wato gazawar babban banki na tabbatar da kan cewa babu bambanci mai tsanani tsakanin yadda suke sayar da dala da kuma yadda ake sayar da ita a kasuwar canji. Idan aka yi maganin wannan, shikenan an yi maganin wannan mushkila, sai kuɗin mu zaman to suna da iko. To amma wannan sun gaza yi, sannan kuma mutane mu kuma muna ƙoƙarin samun irin waɗannan hanyoyin don mu ci ma zaune. Ita kuma shari'a fa abin da ta zo da shi, wato maqasid, manufar shari'a ta mu'amalar kuɗi shine don a tsare ƙimar kuɗi. Yana daga cikin manufa ta shari'a tsare ƙimar kuɗi. Shi yasa aka hana, aka sanya ƙaidi mai tsanani a cikin cinikin kuɗi. Ba mu'amala a babin ciniki da take da tsanani irin cinikin canji. Saboda so ake yi in kana da kuɗi, maimakon ka shagaltu da kasuwanci a cikin kuɗi, ka shagaltu da amfani da kuɗin wajen noma, wajen kasuwanci, wajen sana'a, wajen dukkan wata harka. Amma in ka ce za ka yi amfani da kuɗin wajen mu'amalar kuɗi, to sai aka sanya maka kaidi. In dai har kuɗi da kuɗi ne na jinsi ɗaya, sai dai ka yi su hannu da hannu kuma daidai wa daida. In kuma za ka yi su da wani jinsi ne na daban, sai dai ka yi su hannu da hannu. Ba ka da ikon ka ce za ka yi cinikin bashi da kuɗi. Ba irin cinikin da aka sanya kaidi, saboda ba a sanya zamanto mutane sun zauna kawai sai mu'amalar kuɗi kawai suke. Saboda kuɗi ba abu ne wanda yake haifar da wato kima ta abin da tattalin arziki a ƙashin kansa ba. Dole sai an juya shi cikin wata harka ta kasuwanci ko sana'a ko noma ko makamancinsu. Fahimtar wannan yana da muhimmanci a cikin sha'anin wato tsarin tattalin arziki na addinin musulunci.
Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan ya ce amin, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani, ya jikan hajjiya da iyayenmu baki ɗaya, amin. Don Allah malam, ina buƙatar addu'a da shawara. Na kasance ni ɗan kasuwa ne, kuma mai gidana ya yarda da ni, ya bani kula da dukiyarsa, amma na kasance wani lokacin ina taɓa masa kuɗinsa bai sani ba, kuma daga baya ina da na sanin haka, kuma ina aikata wani laifin a gefe wanda na san a musulunce babu kyau shi ma. In na yi daga baya sai na yi da na sani. Na sha tuba, amma daga baya sai na koma. Malam, a taya ni da addu'a, na gode. To ka tuba kuma kai tuba nasuha, ka tuba kai tuba nasuha. Duk mutumin da ya yi, wato shi kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa, idan Allah ya baka ni'ima, in ka saba masa, to daga cikin ni'imar da Allah ya maka sai ta tawaya. In ka tuba, to Allah zai wannan ni'imar ko makamanciyarta ko ƙasa da ita za ta iya dawowa. In ka sake haka za ta rinka tafiya. To baka san irin wannan komawar da kake yi ba, ta yi ni'imar da za ta tafi ba ta sake dawo maka ba. To da ka ji tsoron wannan hali, shi kansa ya ishi mutum masifa kan cewa ka kasa tuba taubatan nasuha. Wannan ya ishe ka masifa cewa ka kasa tuba taubatan nasuha, tuban da in ka tuba ka bari kenan. Kuma wannan abu ne wanda ya shafi haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan uwanka, an amince maka kuma kai ha'inci. Sifa ce wadda take mummuna, sifar munafikai, idza atumina khana, an amince masa shi kuma ya ha'inci. Saboda haka lalle ka tsaya akan ka tsaya ka tuba tuba ingantacce, kuma ka sani cewa wannan hanyar wato za ta zo ta sanya maka tozarta ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Kana cikin rufin asiri, mutum ya amince maka, wannan dukiyarsa da kake riƙe da ita ta baka rufin asiri daidai gwargwado, amma shaiɗan ya zo ya sanya maka kwaɗayi da ci da zuci, domin abin da yake kawo irin wannan ha'incin kenan. Kuma kai ta addu'a kan cewa Allah ya taimake ka. Allahumma kai ta addu'a, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Kuma ka rinka yawan kalimatu taqwa, kalmar tsoron Allah, kalmar da take sa tsoron Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. To wai wannan kuma yau a wace sama Annabi Yusuf yake? Hadisin Isra dai a sama ta huɗu ya gan shi ko? Na'am. Kayana sun zo, ina roƙon addu'a ta albarka da cinikinsu. Allah ya baka albarka a cikinsu, Allah ya maka buɗi na alheri a cikinsu. Akwai yaro da ya fita daga na'am, to wannan addu'o'i ne. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai wani yaro da ya fita daga gida har yanzu ba a gan shi ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka dawo da shi, Allah ka kasance tare da shi, Allah ka kare shi da kariyarka, Allah ka tsare shi da tsarinka, Allah ka zamanto gatansa, Allah ka ba shi kariya daga gare ka, Allah ka haɗa shi da iyayensa, Allah kamar yadda ka dawo da Annabi Yusuf ya zuwa ga mahaifansa, Allah shi ma ka dawo da shi ya zuwa ga ƴan uwansa. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, wanda suka gabace mu muna roƙonka Allah ka gafarta musu, Allah ka ɗaukaka darajarsu, Allah ka haska kaburburansu. Akwai wanda ɗan uwa wanda Allah ya azurta shi da ƴa mace da ya sanya mata suna Juwairiya, muna roƙonka Allah ka yi mata albarka, Allah ka raya ta cikin musulunci, Allah ka tsare ta da tsarinka, Allah ka tsare ta da zurriyarta daga sharrin shaiɗan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suke duk waɗanda suka yi wasiya na neman addu'a, da masu neman aiki, da masu neman samun cin jarabawa, da masu tafiya waɗanda suke ƙoƙarin dawowa, da kuma wanda ma suke shirin tafiyar, dukkan su muna roƙonka Allah ka biya mana dukkan mu buƙatunmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ƴan ta'adda da suke ta'addanci muna roƙonka Allah ka ba da nasara a kansu. Allah kamar yadda muke ganin nasara akan ƴan ta'adda da suke ta'addanci muna roƙonka Allah ka sanya wannan nasara ta zamanto ɗorarriya ce. Allah ka sanya wannan ya zamanto sanadiyar zaman lafiya da aminci a wannan ƙasa tamu. Allah ka buɗe mana ƙofofin falalarka. Allah ka inganta.
Tattalin arziki a wannan ƙasa tamu. Ƴan uwanmu mata masu neman aure, muna roƙonka Allah ka haɗa su da mazajen kirki. Ƴan uwanmu mata masu neman matan aure, muna roƙonka Allah ka haɗa su da matayen kirki. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su, Allah ka ba su zurriya mai albarka. Allah ka inganta ilimi a wannan ƙasa tamu. Allah ka tsare malamanmu, Allah ka tsare malaman sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya su cikin a'immatul muttaqin, ka sanya su a cikin al'a'immatul rabbaniyyin. Allah ka tsare mu shugabannin ƙasarmu, Allah ka yi musu jagoranci akan abin da zai inganta tattalin arzikin ƙasarmu. Allah ka yi musu jagoranci akan abin da zai kyautata halin ƙasarmu. Allah, 'yan kasuwanmu, Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Allah ka yalwata arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta kasuwanci a wannan ƙasa tamu. Wanda suka yi asara a sha'anin noma na wannan shekara, Allah ka musanya musu, Allah ka musanya musu, Allah ka musanya musu da alkhairi daga gare ka bi rahmatika.